Sha'awar da nake, kashi na 16. Kan bed ya jefa ta, "Ina ga sai na gyara miki zama a gidan nan." Ya haura kanta ya kamo bakinta yana tsotsa cike da mugunta. Wani zafi ta ji yana ratsa lips ɗinta da breast ɗinta da yake murzawa da ƙarfi, yana jan kan nipples ɗin kamar zai tsinke mata su. Kuka ta soma saboda azaba, dan ya saki lips ɗinta, breast ɗinta yake sha sosai, sai dirzarsu yake kamar wanda ya haɗu da sa'ar yinsa. Kuka take mai sosai amma ya ƙi bari, kamar ƙarfi ake ƙara masa. Roƙonsa ta soma yi tana magiya. Ta ce, "Don Allah na daina yi ma rashin kunya daga yau, please ka cika ni, zafi nake ji. Ina wayyo Allah, mama ki zo ki taimake ni. Na shiga uku." Kuka kawai take, shi kuma sai da ya sa su yanda yake so kannan ya ɗaga ta, ta kuwa kwasa da gudu ta bar ɗakin tsirara, ko towel bata tsaya ɗauka ba. Dariya ta bashi ya ce, "Ashe mara kunyan ƙarya ce." Limshe idanu yayi tare da cize lips ɗinsa. Aima kuwa kan bed ta faɗa tana mayar da numfashi kafin ta je gaban mirror ta tsaya tana kallon kan nipples ɗinta yanda suka miƙe sosai. Sun ji tsotso a bakin Aiman, sai zugi suke mata. Ta shafa kan tana zura 'yar ƙaramar riga iya gwiwa, ta fece jikinta da turaruka kannan ta kwanta rubda ciki. Da sauri ta juya tana sakin 'yar ƙara saboda zafin da ta ji akan kwanciyar da ta yi akan breast ɗinta. "Allah sai na rama wannan muguntar da kai mun, baka ci banza ba. Na ci banza mai bakin tsiwa. Fito ki bani abinci kafin na tumurmushe ki akan bed ɗin nan." Zare idanu ta idan bata ji shigowarsa ba. Mutum kamar ɓarawo, ba shiri ta bi bayansa har kicin. Ya zuba abinci ya dawo ya dinga bata a baki tana ci sai da ta ture kannan ya bata ruwa ta sha. Janyo ta jikinsa yana danna gefen kujera ta buɗe kamar bed ya kwanta yana shafa bayanta. Lumshe idanu ta yi tana shaƙar ƙamshin jikinsa da ke mata daɗi. Ya ce, "Aima, me yasa kika yi wa kaka rashin kunya?" Ɗan turo baki ta cike da muryar shagwaɓa ta ce, "Ai zagi na ta, ni kuma Allah duk wanda ya zage ni sai na gaya masa magana." Shiru ya kafin ya ce, "Rashin kunya ba kyau, ki daina, ai sama take da ke kuma kin ga tsohuwa ce." Shiru ta ya ce, "Ko baki ji ba ne?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "Na ji, ita ma ta daina zagin mutane, ba kyau. Tana tsohuwa tana zage-zage." Aiman ya ce, "Ba za ki daina ba kenan?" Ta ce, "Ai ba haka na faɗa ba." Bai ƙara magana ba, ita ma haka. Kiran sallar magrib ne ya tayar da shi. Ya ce, "Saukan min a jiki, sallah zan je." Turo baki ta yi kannan ta ce, "Ai ba ni na ɗaura kaina ba." Ai ko ya murza kan nipples ɗinta da ƙarfi sai da ta saki ƙara ya ce, "Mara kunya kawai." Ya shiga bathroom ɗin falo. Ita kuwa sai gyara kwanciya ta yi kan kujera har ya fito. Kallon ta ya kannan ya wuce zuwa sallah. "Kafin na dawo kanki." Ta ce, "Ba zan yi ba." Wucewa ba tare da ya ƙara magana ba, tunda ya fita bai dawo ba sai bayan isha'i. Lokacin ba ta falo, bedroom ɗinsa ya wuce ya sauya kaya zuwa gajeren wando da riga, sai ƙamshi yake. Falonsa ya zauna yana aiki a laptop ɗinsa. Aima kuwa bayan ta kammala sallah wanka ta yi kannan ta saka wani miniskirt da riga mara hannu ta fito zuwa bedroom ɗinsa ta busar da suman kanta, sam bata kula da yana falon ba saboda ba wadataccen haske sosai. Sai jin muryarsa ta ya ce, "Ke da kar ki shigar min room." Tsayawa ta cike da tsiwa ta ce, "Wani mugun abu kake a ciki da baka so na gani ko kwa yaya?" Bai ɗago ya kalle ta bai ce, "Idan kika shiga min room sai jikinki ya gaya miki." Dariya ta yi mai sauti kannan ta ce, "Idan na shiga a yanka ni nama ɗanye." Ta wuce ciki. Aiman ya ce, "Mara kunya, zan koya miki hankali, za ki gane kuranki." Aje laptop ɗinsa ya yi tare da shiga room ɗin ya murza key. Finciko ta yi tare da jefa ta kan bed ya kashe hasken room ɗin gaba ɗaya. Ai kuwa ta shiga kurma ihu tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku, zai yanka ni. Dan Allah ka buɗe min ɗaki in fita, bana son mugunta, ai ni ba sa'ar ka bace." Aiman kuwa cire kayan jikinsa ya tare da haurawa kan bed ya janyo ta da ƙarfi ya cika hannuwansa duka biyu da breast ɗinta ya fara murza su da ƙarfi. Ai bata san lokacin da ta saki kukan azaba ba. Shi kuwa ko a jikinsa sai murza su kawai yake son ransa. Sai kuka take tana roƙonsa ya rabu da ita, ba za ta ƙara dawowa ɗakinsa ba har abada, amma ya banza da ita. Ya ci gaba da abin da yake mata cike da mugunta. Ya ji kukanta zai takura mai. Ya kafa bakinsa kan lips ɗinta ya fara tsotsa zafi-zafi, ya sakar mata nauyinsa gaba ɗaya. Azaba take sha sama da ƙasa. Sai da ya tabbatar ta yi laushi kannan ya sauka. Ya shige bathroom ya yi wanka ya dawo tare da kunna hasken ɗaki. Ta mirror yake kallon ta sai murmushin mugunta kawai yake yi saboda masifar tsawon da ya daka mata. Ya ce, "Ke, tashi ki haɗa min kofi." Da sauri ta zabura tana sakin sabon kuka. Ta sauka kan bed ɗin tana ware ƙafarta. Dariya ta bashi ya ce, "Yarinya man kaza, ai kaɗan kika gani. Next time shiga ciki zan yi gaba ɗaya yanda sai doctor ya ɗinke ki, ƙaramar mara kunya kawai." Zara idanu ta yi. Kenan dama ba shigar ta yi ba? Cap, Dole ta kama kanta, wannan azaba haka tun bai shiga ba, idan ya shiga ai mutuwa za ta yi. Haka ta fita sai hawaye take, shi kuma dariya yayi mai isarsa sannan ya saka kayan bacci. Lokacin ƙarfe 10 saura ya fito babban falo gaba ɗaya ya zauna yana jiranta. Aima kuwa ruwan zafi ta haɗa ta shiga ciki sai da ta ji relief kannan ta fito. Rigar bacci ta zura, ko pant bata saka ba ta fito, zaune ta gansu. Kawar da kai ta yi ta shige kicin, kuskus ta dafa musu da miyar kayan lambu da hanta. Sannan ta fito ɗauke da plate da spoon ta aje mai komai ta koma kicin ya zuba iya wanda zai ci ta dawo falo ta soma ci. Tana kallon TV shi kuma waya yake cikin harshen Larabci. Waigawa ta yi suka haɗa idanu, ita yake kallo, murguɗa mai baki ta yi kannan ta ci gaba da cin abincinta, mai hali baya fasa halinsa. Dariya ta fashi, ga face ɗinta a kumbure saboda kukan da ta sha amma ta kasa daina iskanci. Bayan ya kammala wayan abinci ya soma ci, sai da ya kammala kannan ya ci gaba da danna wayarsa. Aima kuwa bacci ne ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 11 Aiman ya tashi tare da ɗaukan ta cak zuwa bedroom ɗinsa. Ya kwantar da ita kannan ya feshe jikinsa da turaruka ya dawo ya kwanta tare da yin addu'an bacci. Janyo ta ya jikinsa ya fara shafa breast ɗinta da suke tsaye cikin riga, a hankali ya janye rigar sama ya kafa bakinsa yana sha a hankali har wani lumshe idanu yake. A haka bacci ya ɗauke sa da breast ɗinta a baki, ita kuma Aima bata san wainar da ake toyawa ba. Cikin magagin bacci ta juya ta saki 'yar ƙara saboda breast ɗinta da ke cikin bakinsa. Ware idanu ta yi sosai, ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da bedroom ɗinsa take. A hankali ta gyara kwanciya kar ya tsinke mata kan nipples. Bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Saudat kuwa sai yamma ta farka, wayarta ta janyo. Kiran Hajiya Kaka ta gani da na Safra da na Raha. Tsaki ta ja kannan ta gyara kwanciya. Washe gari tun safe Aima ta farka, kicin ta shiga ta haɗa breakfast kannan ta koma bacci sai ƙarfe 10 ta yi wanka ta shirya cikin riga doguwa ta lace fari da baƙi. Ya yi mata kyau sosai, ta sauka falon ƙasa ta dubi Sumi ta ji sauƙi kannan ta dawo. Karo suka ita da Saudat za ta shiga part ɗin Aiman. Wani mugun kallo take aika da Aima kannan ta ce, "Wallahi kin kusan barin gidan nan, karuwar banza." Aima ta ce, "Na ji ke kuwa kwartuwa mai neman mata 'yan uwanta kuma zama daram a gidan nan, don wallahi na fi ƙarfin makircinki da duk wani sharrinki." Sauda ta ce, "Haka kika faɗi, za mu gani ni da ke, don wallahi Aiman nawa ne ni kaɗai, babu mace da ta isa ta raɓi mijina, don ko ke na san babu abin da ya shiga tsakaninku har yanzu saboda ni ce matarsa da yake so yake ƙauna. Wallahi wallahi matsawar ina raye sai dai ki ƙarasa rayuwarki a wahala da baƙin ciki da sha'awa, don ba zan bari Aiman ya kusance ki ba. Ke da shi sai kallo wallahi." Dariya Aima ta yi kannan ta ce, "Ni kuwa na miki alƙawarin wallahi wallahi sai Aiman ya kusance ni cikin sauƙin soyayya da begen kasancewa tare da ni, wannan alƙawari ne, ni da ke shege kafasa ɗan halak sai yanka." Sauda ta nufi ƙofar falon. Aima ta sha gabanta ta ce, "Ke ragowar mata, wallahi ba za ki shiga ciki ba saboda lokaci na ne, ki jira har ya dawo hannunki. Bar ganin jiya na barki kin kwashi daɗin Hajiya Babbarsa, to yau sai dai ki ci kanki ko ki je gurin Raha ko Safura su ci gaba da caccakar ki." A hasale Saudat ta yi kan Aima suka fara kokawa sai dukan juna suke. Aima ta bige wa Saudat baki, nan take bakin ya fashe da jini. Aiman ne ya fito ya shirya cikin lallausan yadi milk da baƙar hula da takalmin sahu ciki. Ya masifar kyau da haɗuwa kamar ka sace shi ka gudu. Kallon su ya cike da takaici, musamman Saudat da ta yi wujiga-wujiga. Duk girman jikinta na banza ne. Tsawa ya daka musu gaba ɗaya suka razana. Ya ce kowacce ta fice ta bashi guri. Aima ta ce, "Wallahi Allah ba inda zan je, ai lokaci na ne, sai dai idan ita za ta fita." Saudat kuwa sanin halinsa sarai zai iya saka ta tsallen kwaɗo ta fita, ita kuma Aima ta zauna. Sai shan ƙamshi take, dariya ta bashi. Kanne ya ce, "Kin ga fita zan yi." Breakfast ta haɗa mai sai da ya kammala kanne ya ce, "Ɗauko mayafinki mu je na sauke ki gidan mama." Wani tsalle ta yi ta fita da gudu zuwa part ɗinta, gyara face ɗinta ta yi kannan ta ɗauko mayafi. Feshe jikinta da turaruka ta yi kannan ta fito kicin ta shiga ta zuba breakfast ɗin da ta haɗa cikin kula kannan ta fito suka tafi. Saudat kuwa Hajiya Kaka ta kira, tana ɗauka ta fashe da kuka ta ce, "Kakata maganin kuka na. Dan Allah ki taimaka min ki raba ni da Aiman, zai kashe ni shi da matarsa, wayyo Allah na, na shiga uku." Haka ta faɗi tana kukan munafunci, hankalin Hajiya Kaka ya masifar tashi. Wai dama umarnin da na bashi akan sakin yarinyar nan bai cika shi ba? Ga ni nan zuwa gidan, wallahi sai ta bar miki gidan. Sauda ta ce, "Yauwa kakata, shi yasa nake masifar son ki." Ta katse kiran. Aiman kuwa suna isa gida bayan sun gaishe da mama ya wuce kamfani, ko awa ɗaya bai ba sai ga kiran Hajiya Kaka ta zo gidansa baya nan, ya ce mata yana kamfani. Ta ce su haɗu gidan uwarsa yanzu can ta yi.
Fitowa ya tare da kiran mama ya sanar da ita, ce ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai faru, ya zo gidan kawai. Haka kuwa aka yi, kusan tare suka isa shi da kaka. Falo suka tarar da mama zaune ita da Anam da Aima, sai hira suke. Hajiya kaka ta ce, a lalle ashe nan gidan kika gudu saboda kin yi wa Saudat duka ke da uwar mijinki ko? To wallahi ba ku daki banza ba. Aima ta ce, ni ce na yi wa ballagazar jikar ki duka ba mahaifiyarta ba? Hajiya kaka ce, eh, daddawa sarkin aure. To wallahi babu abin da ya dame ni da ke, har ita ma sai na ɗauki mummunan mataki a kanku. Saboda haka Aiman ya zo nan, umarni nake baka ba shawara ba ko neman alfarma. Ka saki yarinyar nan saki uku. Mama ta ce, Aima, idan har ni ce mahaifiyarka kuma na isa da kai kana neman albarkata ka gama da duniya lafiya, to ban yarda ka saki Aima ba.